Bismillahir Rahmanir Rahim. Allon sihiri, babi na 13. Kuma mu nemi taimakonsa bisa haɗa wannan allon sihiri. Tunda a yanzu haka ba mu san a inda Boka Darbusa ya ɓoye nasa allon sihirin ba, kuma ba mu san irin tsaron da ya bashi ba bare har mu iya ɗauko shi. To amma fa akwai matsala guda ɗaya. A tsakanin mu mu ukun nan babu wanda ya san abin da kowannenmu ya shirya a zuciyarsa. Babu mamaki bayan an haɗa allon sihirin ɗayanmu ya shammaci sauran ya cutar da su ya gudu da allon sihirin don cika burinsa shi kaɗai. Tunda dole dai mutum ɗaya ne daga cikinmu zai iya cika burinsa a lokaci guda, kuma dole sai yana tare da allon sihiri zai iya kammala sauran aikin cika burin nasa. Lokacin da Yarima Lubaini ya zo nan a zancensa, sai Sarauniya Akisatul Sawwara da Sarki Darmana suka dubi juna. Kowannensu ya shiru aka rasa wanda zai ce ƙala. Daga can sai Sarki Darmani ya ce, "Kai yaro ne, ta yaya za mu haɗu da mutum a yau ɗin nan rana ɗaya jal, kuma mu saki jikinmu da shi har mu gaya masa sirrinmu? Shin ba ka tsoron cewa zai iya cutar da mu ko kuma ya yi amfani da sirrin namu ya samu dami a akala? Kawai mu yi amfani da shi wajen cika burinmu, in ya so mu a tsakaninmu mu sasanta yadda kowa zai amfana." Ko da jin haka sai Sarauniya Akisatul Sawwara ta yi murmushi ta ce, "Tabbas ka zo da shawara mafi alkhairi." Shi kuwa Yarima Lubaini sai ransa ya ɓaci, ya dube su su biyun ya ce, "Ni kam daga yanzu na fita daga cikinku domin ba zan iya ba ku yarda da amanata ba, tunda har za ku iya yin ƙarya da yaudara, gwara na kai wa wannan baƙon jarumin aminci na, saboda akwai alamun cewa zai fi ku iya riƙe amanata." Ko da gama faɗin hakan, sai Yarima Lubaini ya juya ya bar wajen su Sarki Darmanu, ya nufi inda baƙon jarumin da ɗan wada da Ziyan ke tsaye. Ko da ganin haka, sai Sarauniya Akisatul Sawwara ta ruga zuwa gare shi ta sha gabansa ta ce, "Haba ya kai wannan ɗan sarki, ka tuna irin halaccin da na yi maka lokacin da ka zo gare ni bisa neman taimakona. Ka tuna yadda na ɗauko allon sihiri na na kuma biyo ka a cikin wannan tafiya mai haɗarin gaske, don kawai na taimake ka ka samu nasarar samo lafiyar jikinka, ka koma ga matarka kuma masoyiyarka Yazarina. Idan ka tarwatsa mini nawa shirin saboda cikar burinka, ka ci amanata kuma ka nuna mini cewa kai ba ɗan halak ba ne." Ko da Sarauniya Akisatul Sawwara ta zo daidai nan a zancenta, sai jikin Yarima Lubaini ya yi sanyi, kuma hankalinsa ya ɗugunzuma, har idanuwansa suka ɗan ciko da ƙwalla. Amma da ya sake tuno da nasihar da aka bashi kafin ya baro gida ta riƙe gaskiya, amana da alƙawari, sai ya dubi Sarauniya Akisatul Sawwara ya ce, "Ki yi haƙuri akan faɗin gaskiya, sai dai ki ce na ci amanarki." Yana gama faɗin hakan ya tunkari baƙon jarumin gadan-gadan. Yana shirin ya isa dab da shi sai ɗan wada da Ziyan ya sauri ya shiga tsakiyarsu, ya dube shi a fusace ya ce, "Doka ta farko, ba a kusantar mai gidana don yin magana da shi. Na gaya muku cewa ba kurma ba ne ba, don haka ko daga nesa za ka iya faɗin duk abin da kake son faɗa masa." Ko da jin haka, sai Yarima Lubaini ya yi murmushi ya ce, "Haƙiƙanin gaskiya ni neman magani ne ya fito da ni daga ƙasarmu." Nan take Yarima Lubaini ya kwashe labarinsa kaf ya zayyane bai ɓoye komai ba, har da batun soyayyarsa da Yazarina wacce ta haddasa gaba a tsakaninsa da abokinsa Yarima Mangul, har suka yi gasar neman aurenta ta hanyar yaƙar juna. Ya cire wa Yarima Mangul hannu ɗaya, shi kuma ya yi masa asiri ya kashe masa mazakuta. Yarima Lubaini ya ci gaba da bayani akan fitowar da ya don neman allon sihiri, ya karanta shi don ya gano inda kogin Bahar Infal yake, ya je cikinsa ya tsinko ɗan itaciyar da za ta warkar da wannan cuta tasa, domin ya koma gida a matsayin namiji lafiyayye ya ci gaba da zaman aure da masoyiyarsa Yazarina. Lokacin da Yarima Lubaini ya zo nan a labarinsa, sai baƙon jarumin da Ziyan suka ji sun kamu da tsananin tausayinsa. Baƙon jarumin ya shiru yana tunani da nazari zuwa tsawon 'yan daƙiƙu kaɗan, sannan ya dubi da Ziyan ya yi masa zancen kurame. A sannan ne Sarki Darmana da Sarauniya Akisatul Sawwara suka taho gare su da sauri domin su ji abin da baƙon jarumin zai ce. Da Ziyan ya gyaran murya sannan ya ce, "Ya kai wannan ɗan sarki, ka yi sani cewa shugabana ya ce, inda za ka yi imani da Ubangijin Musulunci ka karɓi addininmu, za ka iya samun lafiyarka a rana guda a cikin daƙiƙa guda ɗaya ma jal, ka yanke wa kanka duk wahalar da ke gabanka.
To amma ya fuskanci cewa zuciyarka da ta waɗannan abokan gaba tana da rauni akan yin imani da Ubangijin Musulunci, saboda kun yarda da addinin iyayenku na kakanninku, kuma kuna ganin kamar addinin naku shine addinin gaskiya, saboda ku ga zahiri kuma ku gamsu cewar addinin Musulunci shine na gaskiya, mafi inganci da daraja akan naku. Shugabana ya amince zai ci gaba da yin wannan tafiya tare da ku, amma duk inda aka je zai bar ku ku jarraba ƙarfin sihirinku da na damtsanku wajen ganin cewa kun kawar da kowace irin masifa da aka riska, sai bayan kun kasa sannan shi ya kawar da masifar da taimakon Ubangijin Musulunci. Amma fa sai idan kun ɗauki alƙawarin cewar bayan an zo ƙarshen tafiyar za ku yi imani da addinin Musulunci. Idan kuma ba ku yarda ba da wannan sharaɗi, to zai ci gaba da bin ku kawai a cikin wannan tafiya ya zama ɗan kallo ba tare da ya taimaka muku da komai ba. Ko da Daziyan ya zo nan a jawabinsa, sai hankali Sarki Darmanu da na Sarauniya Akisatul Sawwara ya ɗugunzuma ainun fiye da koyaushe, suka rasa abin da yake musu daɗi a duniya. Shi kuwa Yarima Lubainu sai farin ciki ya lulluɓe shi, ya dubi baƙon jarumin cikin murmushi ya ce, "Tabbas ni na yarda da wannan sharaɗi naka." Ko da jin hakan sai baƙon jarumin ya yi maganar kurame ga Daziyan, shi kuma Daziyan sai ya dubi Yarima Lubainu ya ce, "Mai gidana yana murna da jin bayaninka." Daziyan ya juya ya dubi Sarki Darmanu da Sarauniya Hakisatul Sawwara ya ce, "Mai gidana ya ce ku kuma fa menene ra'ayinku?" Cikin rawar murya da tuntuɓen harshe Sarauniya Hakisatul Sawwara ta ce, "Babu matsala, mu ma mun amince da sharaɗin mai gidanka. To amma yanzu ya za a yi akan batun allon sihirin Boka Darbusa wanda muka zo nema a cikin gidansa?" Lokacin da Yarima Lubaini ya gama ayyana haka a zuciyarsa, sai ya ɗaga kai ya dubi aljana Badi'atul Sarira ya ce, "Ya ke wannan ma'abociyar kyau da siffa ta ban al'ajabi, ki sani cewa haƙiƙa kin zo mana da babban al'amari wanda ba zan iya yin saurin yanke hukunci a kansa ba. Saboda haka ina so ki bani lokaci zuwa gobe da safe na yi tunani, sannan na yanke shawara bisa abin da nake ganin zai fishe ni." Ko da jin wannan batu sai aljana Badi'atul Sarira ta ja dogon numfashi. Cikin alamun takaici ta dubi Yarima Lubaini ta ce, "Kai canka ya kai wannan ɗan sarki, kai sani cewa tabbas sai ka yi babbar nadama idan ka ƙi amfani da wannan dama da na baka yanzu, domin kuwa har abada buƙatar ka ba za ta taɓa biya ba. Ina mai tabbatar maka da cewa Sarauniya Hakisatul Sawwara da Sarki Darmanu yaudarar ka za su yi su gudu da wannan allon sihiri. Shi kuwa wannan baƙon jarumi, in dai ka yi kuskuren karɓar addininsa to har abada ba za ka warke ba daga wannan larura taka, sai dai ka rungumi ƙaddara." Lokacin da aljana Badi'atul Sarira ta zo nan a zancenta, sai hankalin Yarima Lubaini ya sake ɗugunzuma fiye da koyaushe. Nan fa ya kama daru ya rasa abin da zai yi. Kawai sai ya dubi Badi'atul Sarira ya ce, "Ki yi haƙuri, ni bana aiki da gaggawa. Dole ne ki bari zuwa gobe da safe, na yi miki alƙawarin zan dawo gare ki da duku-dukun safiya kafin sauran abokan tafiya su fito, domin na sanar da ke hukuncin da na yanke." Yarima Lubainu na gama faɗin hakan, sai ya juya da nufin ya fice daga cikin lambun. Amma sai Badi'atul Sarira ta kira sunansa, ya waigo da sauri suka dubi juna. A lokacin da ya ga hawaye na ci gaba da tsartuwa a kan kumatunta, Badi'atul Sarira ta buɗe baki ta ce, "Shi kenan, tun da ka kasa yanke hukunci yanzu, ina son ka yi min alƙawarin cewa ba za ka sanar da abokan tafiyarka labarina ba, ko da kuwa ka yanke hukuncin ba za ka kwance ni ba daga cikin wannan ɗauri da ke riske ni a ciki." Sa'ad da Yarima Lubaini ya ji wannan batu, sai ya sake yin shiru ya ɗan guntun tunani, sannan ya ce, "Shi kenan, babu matsala, na yi alƙawarin zan rufe sirrinki." Yana gama faɗin hakan ya juya ya fice daga cikin lambun ya nufi wani ɗakin daban, ya faɗa cikinsa. Yana shiga ya ga ashe falo ne guda ɗaya, wato falle ɗaya, babu ɗakin barci a cikinsa, kuma babu komai a cikin falon face shimfiɗa ta wani jan kilishi da kuma manyan dogayen kujeru masu taushi guda biyu. A tsakiyar kujerun kuma an ijiye wani farin tebur na azurfa.
Ko da ganin wannan tsari, sai Yarima Lubainu ya ayyana a cikin ransa cewa duk yadda aka yi wannan ɗaki ne inda Boka Darbusa ke hutawa. Take Yarima Lubainu ya tafi zuwa kan ɗaya daga cikin kujerun ya kwanta. Kwanciyarsa ke da wuya sai barci mai ƙarfi ya sace shi, saboda tsananin gajiya da tsamin jiki, sakamakon gumurzun da suka sha. Wannan shi ne abin da ya faru ga su Yarima Lubainu bayan sun samu nasarar ɗauko allon sihiri a gidan Boka Darbusa. Amma abin da ba su sani ba shi ne, karɓar wannan allon sihirin na Boka Darbusa daidai yake da allura ta tono garma. Domin kuwa duk halin da suke ciki Boka Darbusa ya gani a cikin madubin tsafinsa a cikin wani kogon dutse da ke wani ɓangare daban na wannan daji da suke ciki. Shi dai wannan kogon dutse babu yadda za a yi a gane cewa akwai mutum a cikinsa, saboda dutse ne lafiyayye kuma fafaffe mai siffar ƙwai. Amma sai Boka Darbusa ya sa aljanu suka fafe cikinsa, suka gina masa ɗakuna a ciki, waɗanda aka shirya wa kayan ƙawa a cikinsu tamkar aljannar duniya. A cikin wannan gida akwai hadimai sama da guda 1000 na jinsin mutane da aljanu, kuma suna rayuwa a cikinsa tamkar ba a cikin dutse suke ba, saboda tsananin ƙarfin sihirin tsafi irin na Boka Darbusa. Bayan Boka Darbusa ya ga yadda baƙon jarumi ya samu nasarar tarwatsa wannan baƙaƙen aljanu da ya turo su ɗauko allon sihiri, sai ya taƙarƙare ya bushe da dariyar mugunta, ya yi ta ƙyaƙyatawa kamar ba zai daina ba. Al'amarin da ya matuƙar baiwa babban wazirinsa mamaki kenan, wanda ake kira da suna Yauhan, ya dube shi a cikin alamun damuwa ya ce, "Haba ya shugabana, yaya kake ta faman yin dariya haka alhalin maƙiyanmu ne suke samun galaba a kanmu? Shin ka manta ne cewa sun kore mu daga cikin ainihin fadarmu kuma sun raba mu da allonmu na sihiri?" Ko da jin wannan tambaya, sai Boka Darbusa ya yi murmushi mai nuna jin kai gami da izza ya ce, "Ai duk wannan nasara da su baƙon jarumi suka samu ta banza ce." To masu saurare, bari mu da.